A yunƙurin hana cin hanci, rashawa da kuma satar kuɗaɗen al'umma, ƙungiyar haɗin gwiwar matasan Najeriya masu yaƙi da cin hanci da rashawa, wato Nigerian Youth Alliance Against Corruption, reshen Arewa maso Yammacin Najeriya, sun yaba wa Hukumar Ilimin Bai Ɗaya ta Jihar Kebbi a bisa gudanar da aiki tuƙuru da kuma kaucewa almundahana ko kuma rubda ciki da dukiyoyin al'ummar jihar Kebbi. Wannan dai yana ƙunshe ne a cikin wata takarda mai ɗauke da sa hannun mataimakin shugaban ƙungiyar reshen Arewa maso Yammacin Najeriya, Alhaji Nasiru Turakin Masama, wadda ya raba wa manema labarai. Takardar ta ƙara da cewa sun yaba wa hukumar da kuma gwamnatin jihar Kebbi a bisa fitar da maƙudan kuɗaɗe wanda suka kai kimanin naira biliyan 1 da naira miliyan 244 da dubu 452 da naira 353 da kobo 75 wurin gini da kuma sabunta azuzuwan makaranta guda 310 da kuma samar da makewayi sama ga guda 62 a faɗin jihar. Wanda a cewar shugaban ƙungiyar, sun samu kai ziyarar gani da ido domin samun tabbacin cewa hukumar ba ta yi awon gaba da kuɗaɗen ba.
Sunana Alhaji Nasiru Turakin Masama, Muhammad Nasiru Turaki, wanda ni ne mataimakin shugaba na ƙungiyar matasa masu yaƙi da cin hanci da rashawa. Abin da ya sa muka kira ku, mun kira ku ne domin mu jaddada jin daɗinmu bisa ga abin da hukumar ilimin bai ɗaya ta Kebbi State ta yi lokacin da muka rubuta mata muna neman bayani game da aikace-aikacen da suka gudana a 2023 da 2024 da sauransu, wanda ya zan mun samu tabbaci gwamnatin jihar Kebbi ta ba da nata counterpart funding wajen biliyan 2, kuma SUBEB ta utilizing da su, inda suka samar da ajujuwa a makarantun nan firamare da junior firamare har guda 310. Sannan sun samar da toilet, wurin gewaya wa yara, guda 62. Kuma a halin yanzu sun tsara gine-ginen da za su yi da komi yana rubuce. Wannan ya ba mu sha'awa kuma ya sa SUBEB ta zama ta ɗaya a cikin wannan zone namu na North Western State, wanda suka yi komi bayyane, suka buɗe, suka ba da bayani ga duk wata ƙungiya da ke neman bayani game da activities ɗinsu. Don haka muna fata wasu jihohi su yi koyi da wannan. Kuma mu ƙungiyarmu za mu ci gaba da sa ido mu ga yadda hukumomi ke kashe kuɗaɗen gwamnati da ma individual. Idan ka kawo muna korafi akan matsaloli da suka shafi yaudara ko wani abu, insha Allah za mu shigo mu taimaka. Kuma mu da ma sister NGOs ne, iyakanmu muna taimaka ma hukumomin EFCC da ICPC da information na abin da ya shafi corruption and money laundering. Wannan shi aikin, kuma za mu ci gaba da sa ido a jihohin gana Northwestern State. Muna fatar yadda SUBEB suka ba da wannan bayani su ci gaba da wannan. Ko muna kira ga sauran hukumomi, in dai babu wani rashin gaskiya ko wani muƙamuƙa, to idan aka nemi information su ba su.
Haka ma a shekarar 2021 ƙungiyar ta bayyana cewar adadin kuɗi naira biliyan 1 da naira miliyan 897 da dubu 328 da kobo 96 wajen ginin azuzuwan karatu tare da gyara wasu guda 287 da kuma teburan zaman ɗalibai guda 722, na'ura mai ƙwaƙwalwa, haɗi da zagayen makarantun domin ƙara samar da tsaro ta fuskar ilimi. A matsayin ƙungiyar ku ta kula da harkar cin hanci da rashawa, shin a naku hasashe menene ya kawo tsaiko, musamman ta fannin ciyarwa ga ƙananan makarantun bai ɗaya, wanda a da an san ana ciyar da 'yan makaranta, amma daga bisani wannan abin ya tsaya?
To a gaskiya mu a nan dai matsayin zonal office ba mu san dalilin da ya sa haka ba, amma abin da muke ji ga kafofin yaɗa labarai shine gaba ɗaya wannan program na SURE-P ɗin nan da gwamnati ta dakatarsuwa, wanda feeding na 'yan makaranta yana ciki. Amma na tabbata da muka ga ayyukan SUBEB, da zarar an ba da dama duka Najeriya a fara to wannan yana. Sannan muna su ma mu yi amfani da wannan dama mu yi kira a matsayinmu na zonal office da Allah.
Da shugaban ƙasa da duk wanda da alhakin wannan abu shi dawo da harkar cisuwa, saboda yana taimakawa ƙwarai wajen samun yara su je ajujuwa, saboda wannan abincin da suke samu, wannan feeding ɗin yana taimaka musu.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta raman ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.